Billahi al-ali al-azim. السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan wani ɗan takaitaccen tsokaci ne nake son zan isar da shi zuwa ga malaman wahabiya gaba ɗaya dangane da abubuwan da suke faruwa kwanan nan. Ahlan bikum Saidi Ali Mustapha Zakir Umar, ahlan bikum Zakir Umar, ahlan. Wato abinda nake so zan isar da shi, wato wahabiya kuna bani mamaki. Muhammad Al-Kabir Muhtar Jos, ahlan bikum. Malam Muhammad Aliyu Sisi, ahlan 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 bikum, ahlan ahlan. Laminu Garba Laminu, ahlan bikum, ahlan. Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Mubarak, ahlan bikum. Akwai wani yayi addu'a mai kyau, Malam Muktar, Malam Muktar, Malam Muktar Salisu Inuwa ya ce Allah ya shirye ka. To amin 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 amin. Na gode, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Na gode insha Allah, addu'a ce mai kyau. Alaikum salam wa rahmatullah. Adam bin Ibrahim, ahlan bikum, ahlan ahlan, sannunku. To alhamdulillahi, abinda nake so zan yi tsokaci a kai dangane da kadiyar da suke ta faruwa kwanan nan. Kowa ya ga irin abubuwan da wahabiya suke ta fitowa suna faɗa, wanda abin akwai abin ban mamaki, akwai kuma abin kulla kai ƙwarai da gaske, akwai abin kulla kai ƙwarai da gaske. Domin abin da suke faɗa ya ba wa duniya mamaki, kowa ya shiga cikin ruɗani, ya shiga cikin tunani da tafakkuri cewa wannan waɗansu irin mutane ne, da waɗansu irin mutane muke ta'amuli. Wani abu ne wannan ƙadiyar da ta faru kwanan nan na magana na akan Jafar da Albani, wanda wai wahabiya su ne suka fito a 'yan kwanaki huɗu ba suna ta tsine-tsine, wasunsu kuma waɗanda suke ba malamai ba su ma suna nan suna ta yi, wasu a Facebook, wasu kaza, wai akan an taɓa Jafar. Abin da suke faɗa shine an taɓa malamin sunna, an taɓa malaman sunna, an ci mutuncin malaman sunna. Ku ji tsoron Allah. A nan abu biyu ne na farko. Abu na farko cikin abu biyu shine, yau ba wahabiya kai ne kake da baki cewan an taɓa malamai? Wannan ba abun kunya bane a wajenka? Kai kake da bakin an taɓa malamai, alhali malamanka kullum cikin taɓa malaman wasu suke, jahilanku kullum cikin taɓa malaman wasu suke yi. A ƙasan nan an taɓa sanin wani wanda yake taɓa wani malami in ba daga ɓangaren wahabiya ba? A malaman ɗariƙa kaf, tun daga kan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu har yayo ƙasa zuwa kan malamanmu a yau, ku gaya mun malami ɗaya da wahabiya ba ku zaga ba, wanda ba ku tsine masa ba, wanda ba ku ci mutuncinsa ba. Ku gaya mun malami ɗaya, duk malamin da ka ga dama ka ɗauko. An tsine wa malamanmu, an zage su, an ci mutuncinsu, ba irin walakanci da sunan wa'azi akan mimbari wanda ba a yi ba, tun daga kan zamanin su Abubakar Mahmudu Gumi har aka zo kan waɗannan mahaukatan irin su Sama'ila Idris. Ba irin kafirtawa da mashirikantarwa da zagi na fitar hankali wanda kasa sakan suna na so kuke a maimaita, a ɗauko a maimaita muku. Duka wannan cin mutuncin har zuwa kan su su Jafar da kuke magana, akwai maganganunsu na zagi na cin mutunci. Jafar ne fa aka sa shi da kaset yana cewa, yana nan kuna nan kuna yaɗa a Facebook, ya ce ya yi mafarkin cewa ba zai soki ɗariƙa ba. Ya ce wallahi talla ko mafarki ya yi sai ya tashi ya istighfari. Ya ce ba mu yi ittifaki da kowa ba zan soki ɗariƙa ba.
Ya ilahal alamina, ku da kuke da irin waɗannan, kar su Albani su ji labari, kar irin su Kabiru Gombe su ji labari akan mimbari yanda aka su kwana akan mutuncin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da Shehu Tsaro Usman Bauchi da Shehu Ibrahim Sale da sauran malamai. Duka waɗannan banza, ba wanda ya isa wani abu. Kuma duk zagin da aka yi din a wancan lokacin abu ne ba na ilimi ba, ba kadiyoyi na ilimi ake ɗau. Mu yanzu 'yan cancan ƙasa a cikin ɗariƙa, almajirai 'yan baya-baya, muka ɗauko kusakuran malamanku, wanda kusakuran ba mu muka zaƙulo ba, ku kuka turo mana kusakuran a mazaunin ilimi, muka fito da shi muka bayyana. Kilan an yi amfani da kakkausan harshe, an yi amfani da kakkausan harshe a wani waje, amma abin da aka tattauna, ƙadiyyar da aka tattauna a ilmance aka tattauna ta. Baka isa ba, duk tsiyar ka san a ilmance aka tattauna. Saboda hadisan da na ɗebo ba hadisan babana bane, ba hadisan malami mamana bane, ba hadisan wanda za a ce wannan hadisan a gidanku aka kirkire su. Cikin Bukhari da Muslim in ɗauko hadisai da ayoyi na Alkur'ani, ba a gidanmu aka saukar ba, ba komai ba, in karanta in karyata malamin ka bai gane su ba, ka tashi ka ce an zagi malamin ka. Anya Wahabiya, wannan wani irin tunani kuke da shi? Alal aƙalli da ka tashi in ka gama tsine-tsinen, ni abin da nake so, tsine-tsinen ku na banza ne, ba abin da zai yi. Da zagi yana yin wani abu da yayi wa iyayenmu, da tsinuwa da kafirta da kuke yi yana yin wani abu da yayi wa iyayenmu da kakanninmu da malamanmu. Bai musu komai ba, mu ma ba abin da zai mana. Ka je ka gama wa mimbarin ka, Allah ya tsine, Allah ya tsine, Allah ya tsine. Sai dai in ka faɗi wani abu kawai ku dinga kasa ana gane ku talanul qauli. In kuna so ku kawo wa mutum farmaki, ku kawo mai hari, ku cutar da shi, sai ku dinga fakewa, za ku ga abin da zai same shi, za ka ga abin da zai same ni, za ka zo dai ka same ni ka faɗi gaskiya. Ni ba abin da zai same ni haka kawai, sai dai in kai za ka zo ka same ni, to kuma wannan wani abu ne daban. Kana da shirin ka kawo farmaki, ka kawo ta, ka zo ka yi min farmakin ta'addanci, to wannan kuma wani abu ne daban. Allah kuma ya shiga tsakaninmu da ku. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nahnu fi kanafillahi, nahnu fi kanafi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nahnu fi kanafi hasbuna quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan dai kake so ka kawo wani hari kuma kai wannan daban, amma za ku ga abin da zai sa, ba abin da zai same mu. Ba abin da zai same mu. Katangar kariya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi. Wanda Annabi ya taimake shi, ya kewaye shi da taimakonsa. Kun san kun je ba kwa san taimakon Annabi, mu kuma kullum a cikin taimakonsa da himayarsa muke sallallahu alaihi wasallam. In talqawul usdu fi ajamiha tajmi, in zakuna mahaukatan zakuna za su haɗu da shi za su gudu. Sai yasa za ku ga mun fita ba inda ba mu zuwa. Idan kai ta fumfunin ka, ka gama jin haushin ka, wannan ɗan iska, wannan kaza, ka gama, mu je kuma mu haɗu da kai a waje kana akarama kalla, akarama, ba yanda za ka yi, dolan ka ɗayan biyu, ko ka ce akarama kalla, ko kuma in ka ganni ka yaka ka sun kuyar da kai, ka yi suɗuɗu kamar maciji ka shige. Ba abin da za ka iya, ba abin da za ka iya. Wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa ana alim min al-utami. Kariya Allah tana nan tare da mu. Addu'an bayin Allah ta zamanto mana suwar katanga a cikin ta muke, ba abin da za ku iya. Magana ɗaya ce kai wabiya, ku karɓi gaskiya, karɓi gaskiya kawai. In an ce malaman ku, sai dai in kun ɗauki malaman ku ma'asumai ne, sai dai in kun ɗauki malaman ku ma'asumai, wannan kuma wani abu daban. In ka ɗauki Jafar masumi, ka ɗauki Albani masumi, wannan wani abu ne daban. Amma an baka ɗauke su masumai ba, to an faɗi kuskuren su. Kuma yanzu ma zan ƙara faɗa, ga bidiyon Jafar ɗin yanzu zan faɗa, zan bayyana jahilci ne na ba kwa son a ce yayi jahilci, zan bayyana yanzu. Zagi, ka zage ni, ka zagi malamai na, ka zagi iyayena, wannan ko a jikina ko nan baya zuwa mun, bai dame ni ba ko kaɗan. Amma abu ɗaya za ka mun in saurare ka, kai magana ta yaren ilimi. Kai magana da ilimi, wannan kan in kai ba damuwa. Sai sa kuma anan nake ba da shawara da Allah ga yan uwayen ɗariƙa. Na san ana daurewa, to a ƙara daurewa. Za ku ga an ce ka wani ai su wani suna zagin ka, za ku ga suna ta rubuta zagi zagi zagi. To dala kar ku kula su, abin da za su iya kenan. In ya gama zagin sai ka ce mai to me matsayin jahilcin Jafaru kuma, kare min jahilcin Jafaru. Yana gama zagin sai ka ce to jahilcin Jafaru da jahilcin Albani kare min. Kaman gashi yanzu anan Kuma na rantse da buwayar Allah, duk da wani ɗan izala ya kuma turo min bidiyon Jafar yana zagi na da shi, ɗayan biyu ne, sai dai in na ji Jafar ya faɗi ilimi a ciki, shikenan, abin da ya faɗa gaskiya ne, gaskiya ta fi ƙarfi na, bayan da zan yi. Amma in jahilci ya faɗa, wallahi sai na fito na baje shi, wallahi sai na fito na baje shi, wallahi. Duk wanda ya kuma turo min, ai ba ni nake nemowa ba, ku kuke turowa, kuke zagin mu da shi, gashi malam. To kamar yadda kuka turo na yanzu, wallahi sai na danna, sai na gwada jahilcinsa, sai dai in ba ku turo min ba. Wannan ku ji ba wai akai. Kuma abin da nake so in nuna muku, musamman ina magana da malaman cikin ku ne, ina magana da malamai gaba can can sama, ku ji da kyau. In za ku daina waɗannan abubuwan da kuka yi, ku daina. Mu ba burinmu mu ci mutuncin wani haka kawai, ya riga ya mutu mu ɗauki, shikenan, ya riga abin da ya je ya tarar, in khairan fa khairan, in sharran fa sharran. Kuma ba ma yi wa kowa hasadan ya shiga aljanna, mu ba ma yi wa kowa hasadan ya shiga aljanna. Amma abin da muke so mu gaya muku shine, idan kun ja ku buɗe wannan kofan, to akwai abu biyu a gaban ku, malaman izala, ku ji da kyau, akwai abu biyu a gaban ku. Na farko shine, akwai abubuwa da yawa, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, na sama da mu su suke dannewa kar a bankaɗo su, su suke dannewa kar a bankaɗo su. Abubuwa ne wanda in an fito da su za su iya yiwuwa suna da alaƙa da security na ƙasa, harkar ta'addanci, da bidiyoyin malamanku da odiyoyinsu da hotunansu da komai. Billahi allazi la ilaha illa kun matsa mu, za mu bankaɗo muku, za mu watso muku ta fanjama fanjam. Kai kanka mabiyin mu sa maka kokonto, in ka ga malamin ka sai ka tabbatar bakin shekakken dan ta'adda ne. Yawa, ku matsa kuma ku gani, za ku sha mamaki. Na biyu, ina dai Jafar ne ba kwa son a yi magana a kansa, kun buɗo ƙofar, kun buɗo ƙofar. Terabyte zan siyo in bayar, karatuttukansa na shekara 20 za a tattaro a haɗo min. Na rantsi da Allah zan bar komai, zan koma jinsa kawai ina baje shi. Zan iya ɗaukan shekara in ta kama ɗau daga nan zuwa shekara 10, kullun sai na yi magana akan kusakuransa da tuɓa-tuɓansa, ina baje shi ta yadda kai kanka sai ka gan shi ba komai ba. Wallahi zan yi, kuma kun san zan iya. Eh, kun san ko ɗan anace bai kai ni naci ba in na sa abu. Daga kar ku jawo abin da zai jawo muku bala'i, wallahi ku kiyaye, ku kiyaye, ku karɓi kuskuren Jafar. Yayi kuskure, a shige gurin, ku karɓa kawai yayi kuskure. In an ce muku ga kuskurensa, ba annabi bane, cikarsa shine yayi kuskure, a ga kuskurensa a ce an bar masa daidai ɗinsa a ɗauka. Amma ku mai da shi wani muƙaddasi ma'asumi, ba a isa a yi magana a kansa ba, sunansa Sheikh Jafar, shi waye yayi magana akan wasu? A nan ɗin ma zan sa muku magana yake akan malaman ɗariƙa, kuma mu ƙaryata shi mu a ilmance, mu yi mai raddi. Da abin da za ku yi sai dai ku yi zagi, amma zagi, amma a ilmance ni in ka gama zagin sai ka ce min to kuma abin da na faɗa a kansa meye hujja, meye hujja? Ka ƙaryata na ilmance. Magana biyu ce zan yi, ɗaya akan Jafaru, ɗaya akan ɗan taratsin Dutsen Tanshi na nan garinmu. Gashi yanzu zan yi, zan danna muku Jafarun ku ji shi, kuma wallahi tallahi za a nemo kasussukansa. Ba wai zan zo in yi ta wai yanda kuke tabbatin hayaniya ba, ba wala ganin malamin tafsiri, malam a tafsirin zan kama gwalakensa in matsi, bai isa ya motsa ba wallahi. A shi ɗin da kuke ganin ya iya, bai iya ba. Zaƙin baki ne aka ce muku ilimi, kawai mutum yana zuwa muku zaƙin baki. Matsalar shi ne ku mun gaya muku bambancin karatunmu da naku. Bambancin karatunmu da naku shine ku karatun yan gayu kuka yi. Kun san karatun yan gayu ai ko, wanda ake zuwa a sasa aji, malami yana musu fifita, yana ba su abinci, yana ba su, yana musu fifita. In ɗalibi ya ga dama ya zagi malami, ya miƙe kafa a gaban malami. To mu kuma alhamdulillah gatan mu guda ɗaya ne. Mu ba kowa ba ne, mu ba 'ya'yan wasu ba ne, amma iyayenmu abin da suka yi mana gata guda ɗaya kawai shine suka ce mana wannan karatun amma ba mu yi ba a zane mu a mana bulala, a zane mu a mana bulala, mu gantsara tuwon dawon mu da masaran mu mu ci. Haka muke, ba mu da wani abin nan. To sai sa karatun mu ya zama na zaka bayan kayi karatu ka je kai ta dakon ruwa, ka ɗebo, ka share bayan gida, ka yi wa malaman ka hidima, ka yi kaza. Bambancin karatun mu da naku kenan. Namu sai albarka ta shige shi, abu ɗan kaɗan zaka sani sai Allah ya masa albarka, ɗan kaɗan zaka sani. Ko kuma sai ga ka je kila ma ka taran, ka taran, ka tara, amma ba albarka a ciki, ka tara amma ba albarka a ciki. To abin da muke so ku fahimta, ba muna yi don mu ci mutuncin malaman ku ba, Ba muna yi don mu kaskanta su ba, ba muna yi don mu zage su haka kawai mu ji daɗi ba. Mu ba irin ku ba ne, ba irin ku ba ne. Muna da aibi aibi na malaman ku da yawa suna nan. In mun ce za mu fito da shi ba za ku ji daɗi ba. Kuma kun san akwai, mun sha ba ku samfuri, kun san akwai wallahi, tun daga kan shi Jafar, tun daga kan Abubakar Mahmudu Gumi har zuwa kansu, har zuwa yanzu. Muna da record record ɗinsu na aibinsu. Amma me ye hikimar fito da shi ka aibanta? Ba wani hikima. Don haka abu ɗaya muke gaya muku: idan kun ga mun ce kuskuren su ne, ya tabbata kuskure ne, ku ɗauka a shige wajen, ku daina wani kumfan baki ya zagi malaman sunna. Su malaman sunnan malamai ne suka zaga? Ko abin da kuke tunanin an yi akan iyayenmu shekara da shekaru shine yanzu zai faru? An zagi iyayenmu, an kafirta su, an mushirkantar da su. In sun kalle ka kawai sai dai su yi dariya, su girgiza kai, su ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya shirya mu. Ka taba Shehu Tijjani ina jin ka, ko ka taba Shehu, ƙarya kake, baka yi sabo wallahi. Sai na naushi Ibnu Taymiyya, baka yi sabo wallahi, ƙarya. Ka taba Shehu Tijjani, ka taba Shehu Ibrahim, ka taka gaskiya ina ganin ka, baka isa ba wallahi. Sai na riƙe makogaran malamin ka. Babu wannan zancen, ba haƙuri ko na misƙala zarratin, ko na miskala zarratin. Na rantse da Allah ba ku isa ku taɓa mu muna kallon ku mu yi shiru mu ƙyale ku ba. Duk wani wanda kuke ganin a Izala ba zai taɓu ba, zai taɓu, zai taɓu. Kuma in ya taɓa a zauna lafiya lau, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. In kana inkari fito ku ci gaba da taɓa malaman namu. Amma dai wani a shari'a ne ku tufo kaza kaza, mu ba za mu yi muku wannan ba. Amma a ilmance za mu jawo malaman ku mu gwada muku jahilai ne ga zahiri. Allahumma salli ala sayyidina rasulillah annabi al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dan uwa, ban san ko ana ji na ba. Dala muna roƙo masu kira ta nan, da Allah su bari. Sukan ɗan jawo abin namu yakan komo kuma ya yi wani iri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.